Duk da na ce ba zan ƙara yin magana akan abin da ya shafi masarautar Kano ba, amma sai na ga ya kamata lalle wannan ayi magana akai, saboda akwai takarda da aka ce an gayyaci a sarkin Kano na 14, Alhaji Muhammadu Sanusi, shugaban 'yan sanda na ƙasa, IG na police ya gayyace shi. To sai na ga mutane suna wani rashin adalci, ana ta posting cewa kai IG za ka iya gayyatar Oba of Lagos ko Oni of Ife ko kaza ko kaza. To sai abin ya bani mamaki, wasu ma har suna nuna cewa wai gayyatar da aka yi mishi cin mutuncin arewa ne. To idan cin mutuncin arewa ne, saboda shugaban ƙasa ba Bahaushe bane, ba ɗan arewa bane, ko saboda IG na police shi ma ba ɗan arewa bane? To mu koma 1996 mana, sanda aka kama sarkin musulmi Alhaji Ibrahim Dasuki. Mutum da mutum, yanzu in ka ɗauki sarkin Kano Sanusi, ka ɗauki sarkin musulmi Alhaji Ibrahim Dasuki, tsakani da Allah, mutum da mutum, wa ya fi kima a idan mutane, a ilimance da a tarbiyyance da a sarautance? Sarkin musulmi Dasuki yana gaba da shi. Muna yara, in za a sa karatu kamar ko na zakatul fitr ko na wani abu a gidan rediyo, zaka ji an sa za ku saurari karatun Baradan Sakkwato Alhaji Ibrahim Dasuki, yana wata kira'a taurashi mai daɗi. A lokacin malami ne sananne, kuma kamun nan ya yi aiki da Sardauna, ina ganin ko sakatare ma Sardauna ne, na manta. Ya zo ya riƙe marketing board, sannan ya zo ya zama sakatare janar na Jama'atul Nasril Islam. Ka ko ga in ma ana maganar kima, ba za a haɗa su ba ko? To amma akan idan 1996, gwamnan jihar Sokoto na lokacin, wanda IG na gaba da gwamnan jihar Sokoto, tunda shi IG shugaban 'yan sandan ƙasa ne gaba ɗaya, gwamnan jihar Sokoto kuma gwamnan jihar Sokoto ne iyakar Sokoton. A lokacin ina ganin kamar yana Lieutenant Colonel misali, kamar ka ce DCP misali a police. Amma haka nan ya gayyaci sarkin musulmi Dasuki, ya zo Government House. Daga Government House ya ce gwamnati ta ba da umarni a kama shi, a tafi da shi Zinc, a kulle shi. Haka aka sarkin musulmi Dasuki, aka kama shi, aka tafi da shi Zinc. Akwai jakar magungunan shi, ba bari ya tafi da su ba. Akwai ɗaya daga cikin iyalin shi, wata tafiya ta kama daga Cairo za mu dawo Najeriya. To gaset ɗina, gaset ɗinta, tana bani labarin irin wahalan da suka sha. Ta ce wallahi da aka ɗauko su a motoci daga Sokoto a station wagon, tun kamun su kawo Tsafe ta ji bawali ya kama ta, ta yi magana, ta ce amma wallahi ba a tsaya ba sai da suka zo Shika. Haka aka dinga musu abubuwa na cin fuska da na wulakanci. Wai dan arewa bai ce wancan an zalunci sarkin musulmi Dasuki ba, bai ce wancan an ci mutuncin arewa ba. Arewa gaba ɗayan aka yi magana masarauta, sarauta a arewa, sarkin musulmi shine number one ko? Daga shi sai Shehun Borno. To sarkin musulmi fa aka ma wannan. Idan a Usmaniya ne kuwa, ba arewa gaba ɗaya ba, daga sarkin musulmi sai sarkin Gwandu. To amma haka aka ma sarkin musulmi Dasuki, aka je aka aje shi a wani guri, inda aka aje shi kusan ƙadangaru ke yawo a gurin, sai dai shekara da shekaru. Waye mai? Abacha ne shugaban ƙasa, Bahaushe, musulmi, ɗan arewa. Wane ne shugaban 'yan sanda a lokacin? Kumasi ne shugaban 'yan sanda, ɗan Katsina ne, Bahaushe, musulmi. Saboda haka wannan abin da aka yi shi ba a yi laifi ba, saboda me? Ɗan arewa ne ya ma ɗan arewa. Yanzu kuma fa Tinubu ke shugaban ƙasa, so shi Tinubu ba a mai adalci ba duk abin da ya kuma bisa gaskiya a ƙadiyar Kano abin da ya faru, tun da dai gwamnati ta ce kada a yi, to ka a yi. In dai gaskiya ke so, gwamnati ta ce ka a yi hawa, to ko jaki bai kamata a hau ba, ko fato ma bai kamata a gani a gurin ba. Wannan shine adalci. In ko aka yi wannan an saba, to in ko an saba, wanda ya saba ba a mai hukunci ba ko ba a gargaɗe shi ba, to ba adalci ba kenan. Sai kowa ya kama abin da ya ga dama. Shine a magana da Imam Ali ya faɗa na Jal Balaga ko, cewa shugabanci ko mun lalacewarsa ya fi rashin shugabanci, domin ba shugabanci kowa zai kama abin da ya ga dama ne. Amma mutane ana ta surutu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, saboda rashin son gaskiya da abin da ya kamata. Tunda an ce ka ai hawa, to ka ai hawan nan, sai a je idi sai a dawo. Dalili ke sa a yi. Da hawan sallan da ita sallar idin duk ba su kai muhimmancin sallar juma'a ba. Sallar juma'a nawa aka hana mu ko muka hannu ko ba haka ba? Sai dai ne a gidajenmu saboda dalili. Amma mutane saboda ba a son gaskiya, saboda shi ne dan amarya ne baya laifi. Da dai na ce ba zan ƙara magana kai ba, amma dalili ya sa ne magana, saboda yadda mutane ke ɗaukan komai a mai da shi ƙabilanci, da abin da ya kamata na ƙabilancin da abin da bai kamata na ƙabilancin ba.
Amma magana gaskiya, ba a yi daidai ba yin hawan da aka yi. Kowa a hukumance, kowa na da dama, gwamnati na da dama ta gayyaci kowa. Obasanjo na shugaban ƙasa ya kafa Oputa Panel, ba wani ko manta? Kuma Oputa Panel ta gayyace shi, aka rubuta petition akan shi, yana shugaban ƙasa kuma ya je. Shugaban ƙasa gaba ɗaya ba. To waye kuma za a ce in an gayyata ya zama laifi? Ai babu laifi akai, sai ya tsaya a adalci. In dai abin da aka ma Sarkin Musulmi Ibrahim Dasuki, aka yi ma Sarkin Gwandu Jakolo, bai zama an ci mutuncin Arewa ba, bai zama an ci mutuncin musulmi ba, to wallahi abin da ya faru a Kano da gayyatar da aka yi ma Sarkin Kano ba zai zama cin mutuncin Arewa da cin mutuncin musulmi ba. Idan ko kana so ka ce eh, an ci mutuncin Arewa, an ci mutuncin musulmi, to me yasa shi a matsayin shi na shugaban al'umma ya saba da umarnin shugabannin da suke sama da shi? Ai kaman ka koya mana ƙasa kenan su ma su yi abin da bai kamata ba. An gane Hausa na? Ya kamata a ringa adalci akan abu. Kada kawai in baka son mutum, duk abin da ya shi kenan. Tinubu ba fa wai zai yiwu a ce duk abin da ya yi laifi bane. Kuma ita tsarin mulkin Najeriya supreme ne, dole ne, dole gwamnatin tarayya ke sama da gwamnatin jiha. Haka abin yake a tsari. An taba kama IG ma na 'yan sanda, ba musu ba kama ta Balogun ba, an kwama aka samu ya hannu. Saboda haka doka dole ce aiki, ko mutum yana so ko baya so. Amma babba ya kiyaye girman shi, ya martaba martaba shi, to sai Allah ya martaba shi. Allah ya dace da mu. Sai hadisi na gaba, anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,